Mata magidanta 400,000 ne, akasarinsu masu ƙaramin ƙarfi, suka yi nasarar samun tallafi na buhun shinkafa da kuɗi jika 5 daga babban darakta janar na kamfanin Wafco Niger SA. Kuma tun da sanyin safiyar yau ɗin ne aka fara wannan rabo a gaban bainin jama'a. To ko menene ya bashi sha'awar yin wannan rabon abinci kyauta da kuɗaɗe?
Wannan taimako, abin da ya bani sha'awa abubuwa ne wanda suke da yawa. Na farko, shi wannan rashin abinci duka duniya ne. Idan kuka je ba ma Afirka ba, za ku tsallaka Afirka zuwa Europe, za ku gani duka wannan matsala abinci, saboda wannan akwai COVID-19 kin wannan da kuma wani abubuwa da ya zo. To matsala abinci ta kowa da kowa ce. To shi yasa muka gwammace wannan abu, tunda mu Allah ya sa muna da abin da zan yi na halak kuma. To shine muka ce to bari mu kawo, mu zo mu taimaka ma al'umma, mutanen Damagaram, mu taimaka musu bisa kan wannan abu, mu kawo gudunmuwanmu da zata zo ta zo daidai da taimako saboda Allah da Annabi, kuma da taimako don a kama ma souci na shugaban ƙasa wanda yake so ɗiyan shi duka 'yan Nijar, ɗiyan shi ne yake so kuma ya gano wannan kowa ya wadatu da abinci.
To sai dai a jiya ne aka tsara yin wannan rabo, inda mata 1,000 ne ya kamata a ce an ba su wannan tallafi. Sai dai ganin yadda matan suka fito daga sassa daban-daban ya sanya an ƙara yawan shinkafa buhu 400, kamar yadda Omar Kante, babban jagora na kwamitin rabon abincin, ya shaida mini.
Mun samu mata sun fito daga Mata Mai, wasu sun fito daga Tanut, wasu sun fito daga Gure. Don aka ƙara abin da aka ƙara ya kai buhu 400. Duk dai don a samu masu yawa, ba a iya ba kuwa, amma dai zamanto wanda suka zo kin masu yawa su samu wannan taimako. Gaskiya sai godiya, kuma sai dai a mishi fatan Ubangiji Allah ya ɗaukaka dukiyar shi, Ubangiji Allah ya sa wa'insu in sun gani su yi irin wannan abin, su yi koyi da shi, saboda abu ne gaskiya wanda zai shiga kusan in ce tarihi.
A yayin wannan rabon abinci da ma kuɗaɗe, an ga halartar waɗansu daga cikin manya-manyan mutane, ciki kuwa har da 'yan majalisar dokoki. Kuma dukkaninsu sun yaba da wannan fusa'a da babban darakta na kamfanin na Wafco Niger SA ya yi.
Yau wannan abu dai gida.